Baka isa ka ce ka yi sakan 30 ko minti 1 akan Facebook ba ga Rarara ba, ko hotona, ko waƙata, ko muryata. Kai in kai sakan 30 ma ko minti 1 ko ba gani ba sai ya ga wani ya zage ni ma.
Irin waɗannan abubuwan da kake yi da kake sa mutane su yi wannan, kana yin su ne haka don mutane su ci gaba da yin magana akan kaɗin ne misali?
A'a, to waye zai abu da mutane su magana akan shi? Ka gane? Ai shi me aka ce duk wani abu na siyasa idan ya zo gaba. Ai ka gani ba mu irin waƙo me aka ce waƙoƙin nan ba ne cikin me aka ci barkatai. Haka ake yi.
To amma misali Hajji Dauda, me yasa ba za ka zauna, a iya cewa ka zauna lafiya ba misali, ka bi abin da mutane suke so, ka yi musu abin da suke so, ka ba su haƙuri.
Lafiya nake zaune ai. Yanzu haka me fa da ni?
Ana ganin kamar tunda suka girbe maka wannan shafin naka na Facebook ka ɗora hannunka a ka.
Dan na shuka masara ta girma ta fara goyo, wani ya sare sai ki shuka wata, kawai yanzu nan ƙyale shi. Ai ba zai yi ba. Ka gane? Ai ba zai yi ba wannan. Ni wanda suka yi wannan in ma rahoton suka yi in wani abu ne, amma ni na san ba magana rahoton ba ne. Da in rahoton ne waɗanda suka yi wannan ya kamata tun baya su yi. In dai akan magana yabon gwani ne. Waƙar yabon gwani dai na yi, kuma waƙar Tinubu zan ƙara. Tinubu ya yi abin da ba wani shugaban ƙasa da ya yi.
Abin da mutane suke faɗi cewa suna cewa kamar baka da tausayin mutane, ana mutane suna cikin masifa, suna cikin tsadar rayuwa, suna sayan, wasu ma ba su iya cin abinci, kai kuma ka zo kana cewa akwai abinci, kana cewa ko irin ba ma za ka ba da gudunmuwarka wuraren sassauto abu ba. Shin zahiri Hajji Dauda, me yasa baka tausayin mutane ɗin kamar yadda suke zargin cewa yayin da mutane suke sun yi nan wurin suna nema a tausaya musu, kai kuma sai kai nan wurin, me yake faruwa?
Yanzu Allah annabi ni me aka ce ba zan baka amsa ba, saboda amsa wannan guda uku ce. Akwai taka kai kanka ba na tausayi, ko kuma kai me aka ce ba ka yin uzuri ga shugabanni, naka kenan. Shi kuma wancan da ya wannan comment din, da in ka je ka duba comment din shi sai ka dubi shekarun shi nawa ne, ya kai 30? Idan ya kai 30 yanzu za na gargaje shi. In ya kai 30 ko dan bakin ciki ko kuma butulu ko kuma dan PDP ne ko dan wata jam'iyya wanda daman shi ba ƙaunar Tinubu yayi ba.
Kai da kanka yanzu ba da jimawa ba Hajiya, kowa ya san abin da ya faru a gida, ka san matsalar tsaron nan. To yanzu mutane wasu suna ganin cewa saboda kai yanzu ta tsallake ka, ka riga ka samu kanka, ba abin da ya dame ka da abin da mutanen Faskari, da abin da mutanen Maradun, da abin da mutanen Yobe da aka kai hari a baya-bayan nan, duk ba abin da ya dame ka da duk wannan, wato yadda ran ɗan adam ake zargin kamar bai da ma mutunci a Najeriya, ba ruwanka da wannan, ana ganin kawai kai dai ka mai da hankali ga Bola Tinubu kawai shikenan.
Ba na ce maka ba matsalar tsaro ba, cewa ne yanzu talauci kyaram, yunwa kyaram, kaga tsaro ko daram dam dam. Idan aka samu aka kori talauci, aka kori yunwa, ka yi maganin matsalar tsaro 78% ba in ji ni ba.
Wasu suna cewa shin ashe har Hajji Dauda Kahutu Rarara ya manta garkuwa da mutane da ake yi, ashe har ka yi saurin ka manta ka girgije misali, ana tsammanin ma bayan da abin nan ya faru za a zo a gama ka zo ka gode wa madugun adawar Najeriya da a lokacin a shafinsa na Facebook ya zo ya maka ya jajanta maka, shi kuma shugaba Tinubu ana cewa ba a ji ya yi maka wani abu ba misali.
Wannan maganar da shi Atiku yayi, ran da suka yi maganar, ran da aka yi maganar, da ake magana da su, ranar da aka yi magana suka ninka kuɗi.
An biya kuɗin fansa ne ko ba a biya ba? Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan tattaunawa da muke tafe da ita da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara, za ku ji matsayarsa akan zanga-zanga wanda da yawa an sani me yasa ya dage akan cewa bai kamata a yi zanga-zanga ba a Najeriya. Sannan kuma za ku ji a martaninsa kan wato goge masa shafinsa na sada zumunta na Facebook da aka yi da sauran batutuwa da za mu tattauna da su wato a cikin wannan tattaunawa. Hajji Dauda Kahutu Rarara, barka da shigowa wannan tattaunawa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Zaradini, ina ma kowa fatan alkhairi.
Wai menene ra'ayinka ne kan wannan zanga-zanga din?
Da Allah zan yi amfani da wannan dama Zaradini in ƙara yin godiya ga 'yan uwa al'umma annabi waɗanda suka taya ni alhini kuma suka taya ni jaje kuma da murna na fitowar mahaifiyata daga ɗauke ta zuwa fitowarta. To wannan wani abu ne wanda ni ya bani karatuttuka da yawa. Ka san dama an ce in baka shiga wani gurin ba ka ganin wani gurin. Kamar siyasa ce, an ce ba a ganin ka sai ka miƙe. Ka yi maganar zanga-zanga, ni wannan na san wannan zanga-zanga ba wata zanga-zanga ba ce. Zanga-zanga ana yin ta ne idan akwai wani abu Wanda kuma abin nan kuna ganin kamar an yi shakulacin ɓangaro da shi, ko kuma akwai wani abu da ake so a nusantar da wasu mutane ko kuma wani mutum, musamman kamar akan gwamnati. Duk da zanga-zangar nan munan Afirka an yi zanga-zangar nan da yawa wadda bata haifa mana ɗa mai ido ba. Ba zan yi magana zanga-zanga ba saboda ban ga dalili ba, ban ga dalili na wai ɗan Najeriya a wannan gabar ko a wannan ƙadamin ya ce zai yi ma Tinubu zanga-zanga ba. Ban ga dalili ba ni kenan. Wannan ina magana akan ra'ayina saboda babbar rigimar mu a cikin 'yan midiyar da muke da su yanzu da yawa wanda ba su wuce shekara 25 ba ko kuma ba su kai 25 ba, 'yan 18, 19, 20, 21 sun fi yawa. To abin da ya sa na ce ni ban ga dalili ba, musamman wanda yake arewa, da yake ni dan arewa ne, dole in fito in faɗa. Da na yi waƙan nan, abin da na ce muna yaba ma gwani, waƙar da na yi sunanta Yaban Gwani, wadda haka ita ta jawo a rufe min Facebook ɗina. Na yi waƙa ta Yaban Gwani, ba na kallon zanga-zanga a matsayin wani abu, saboda bayan da za a ɓarawo ya ce zan zo gidanka in yi sata rana kaza, kai kuma ka bar shi. Kuma duk wanda kaga an bari, duk wanda kaga gwamnati ta ƙyale shi, wani abu ta ƙyale shi ne. Amma me dalilin zanga-zanga? Zanga-zangan nan muna da shugabanni, ko da ake cewa ba mu kwakwaran shugaba ɗaya arewa, amma muna da mutane, manyan mutane, muna da me aka ce dattawa, musamman malamai, waɗanda idan akwai abu da ya tashi matasa za su haɗa kai su ce da Allah suna so a jiwo musu ba'asin kaza gurin wani, ba ma iya gurin shugaban ƙasa ba kawai, ka gane, ko gurin gwamna ne, ko gurin wani, ko gurin wani minista, ko haka dai. Babu abubuwan da tunan biyai da kai magana Facebook, sai na tuna a wannan 'yan kwanakin ko 'yan watannin da suka wuce kaɗan an yi rijistar Facebook za a fara biyan 'yan Najeriya. Tinubu ne ya jawo wannan abun. Tinubu ne ya ce lalle lalle sai an fara biyan 'yan Najeriya wanda suke Facebook. Kaga dan shekara 19, dan shekara 20, in ya zo yana zagin Tinubu, ya zo yana zagin wanda ya haƙa masa wata rijiya kenan, ya fara ibo wani abu wanda da baya mafarkin zai ebe shi. Kawai yana hawa Facebook ne ya yi adawa ko ya zage-zagen shi ko kuma ya aka ce ya sa hoton shi a gani. To yanzu kuma ya zama idan yana yin wani abu wanda ake gani na sakan 30 ko minti 1, za a riƙa bashi kuɗi, ko duk wata ne ko sati biyu ne. Tinubu ne ya kawo wannan. Ina so ban me aka ce ba gori zan yi ba, amma yanzu ya kamata in yi gori. Abubuwan da Tinubu ya mana, ni musamman ni dan arewa ne. A dan arewa ba a taɓa yin shugaban ƙasan da ya ƙirƙiro ministry saboda arewa ba sai Tinubu. Idan akwai a kawo, idan kuma wani zo ce min ƙarya ne, duk girman ka, duk girman ka, duk tsufan ka, zo ka ce min ƙarya ne, akwai wanda ya taɓa ƙirƙiro ministry, ma'aikata saboda kiwo da noma. Duk abin da aka ce kiwo da noma, arewa aka ma. Na farko kenan. Na biyu, mun samu sa'a ko kuma a cikin wannan kadamin Allah ya taimake mu, Tinubu ya kirkiro me aka cewa, ya fitar da Northwest Development Commission. Buhari ya yi mulki ya yi wannan, Yar'Adua ya yi mulki ya yi wannan. To shi yanzu zanga-zanga aka masa, zanga-zanga aka masa, ya me ake cewa, ya ce ma 'yan Facebook su fara biyan 'yan Najeriya. Zanga-zanga aka yi masa, ya ce a yi wannan Northwest Development Commission nan. Zanga-zanga aka masa, zanga-zanga aka yi masa, ya ce a buɗe boda kuma a cire haraji mai yawa saboda a shigo da abinci. Zanga-zanga ka masa, ya dawo da ɗungurungum, ya karɓo kuɗin local government a hannun gwamnoni, ya dawo da su hannun talakawa, ma'ana hannun ciyawomi da kamsuloli. Wannan abin me ake cewa, kamata ya fito mu riƙa yin gori, saboda wani babban rigimar abin da ya sa da a ce duk masu waɗanda suka san hankalin kansu ne suke harkar zanga-zangar nan, to da in ce eh, to wannan akwai waɗanda kawai suna yi da adawa ne, amma duk da haka akwai su. Yan midiyan nan yawanci 19 ne, 18, 20, 21 da biyu da uku. A cikin 21 da biyu, in ka kwashe 17, saura nawa? Saura 10 ko takwas ko biyar ko shida, kana bayan uwarka baka san abin da kake ba. Mu mun san lokacin da ake dimokuraɗiyya ta gaskiya. Dimokuraɗiyyar gaskiya shine kuɗin local government yana hannunta, kuɗi suna yawo, ana ba ƙananan 'yan kwangila kwangila suna samu, suna kuma taimakon ma'aikata na ƙasa. Ciyaman yana iya ba da kwangila, ciyaman yana iya ba da kwangilan makaranta, ba wai gwamna ba ne zai bayar. Ina so da Allah ka bari in yi wannan maganar.
Haji Dauda.
Duk wa'innan da abubuwan da Tinubu yayi, ni wannan ina kallon shi saboda ni mafarki na kenan. Wannan maganar mun taɓa yin ta da kai akan kuɗin local government. In dai za a samu, ba ni na faɗa ba, professors ne suka faɗa, waɗanda suka zagaya suka yi bincike, suka ce 85% talaucin da ake ciki na riƙe kuɗin local government ne, 78% na rashin tsaro da ake ciki riƙe kuɗin local government ne, Duk Tinubu yanzu ya gama da wannan abin. Matsalar tsaron, tunda an ce 78% ya gama da 78%. Yunwar da ake magana da fatara, 85% ya gama da ita. Haka kawai sai a zauna, shi ba ma a yabe shi ba, ba a ce an gode ba, sai a ce kuma za a mai zanga-zanga kuma a wannan gabar. Kuma duk waɗannan abubuwan ba wanda ya fito daga mai kwali ya ce a yi Northwest nan, ya ce a yi wannan ministry ɗin ta noma da kiwo, ya ce a dawo da kuɗin local government cikin local government, ya ce a biya 'yan Facebook na Najeriya. Wani bai sani ba, yana ce na tsalle-tsalle, shi yaro ne, ka gane? To ni ina me aka ce, ina da uzuri. Dan shekara 25 ko ɗan 35 idan ya zagi Tinubu a nan, butulci yayi, ya ci amana kanshi, ya ci amana ƙasar shi. Saboda shi ya san lokacin da ake mulki kuɗi na hannun camomi. Na faɗa na ce nan da wata 6, ƙaramin takadiri, me aka cewa wata 4, in dai kuɗin nan sun dawo hannun ciyamomi, sun daki ƙasa, sun ƙara dukan ƙasa, wallahi wallahi ƙasar nan ta canza da security da talaucin. Saboda me ba za a mutum uzuri ba? Ka gane? Kai ne kace za ka je zanga-zanga, kana ɗaga wuya inda wuyan ka baya kaiwa, bayan an haƙa maka rijiya ga ta nan, an kawo maka abincin kusa da kai ƙofar gidanka, kuma ka ce ka tafi kama wancan zanga-zanga akan abinci. Wannan ya zama renin hankali. Ni na ganin wannan waɗanda suke yi yawanci yaran dole mun fito mun wayar da su. Abin da sa ne waƙa nake cewa ƙananan hukumomin ruhin ya dawo, ruhin su ya dawo. Tinubu ya saya mana yanci cikin sauƙi. Ba abin da wani shugaban ƙasa yayi da wanda ya wuce da wanda zai zo yanzu irin wannan gold ɗin da Tinubu ya samu, ya kwato kuɗin local government ya koma hannun ciyamomi. Kuɗin mutum miliyan 200 da wani abu yana hannun mutum 36. Ya za a zauna lafiya? An ce a dawo da shi hannun mutum 770 da wani abu. Zaradini, wannan abin dala a duba shi. Ko kana son Tinubu ko ba ka son shi, a wannan gabar sai ka yabe shi in dai kai dan arewa ne kuma kai dan Najeriya ne.
Haji Dauda, yawwa.
Magana ta gaskiya kenan.
Haji Dauda, tambayar ita ce, ka ɗauki lokaci yanzu kana nuna dalilin da yasa baka goyon bayan zanga-zanga, kuma kake ganin shugaba Tinubu ya yi abin da ya kamata a yaba masa arewacin Najeriya. Amma a cikin sabuwar waƙar da ka fitar, Haji Dauda, ka yi magana kana cewa yunwa, wato mulkin Tinubu ya an yi sallama da yunwa, an yi sallama da rashin tsaro da talauci.
Yunwa kyaram. Ko yana baiti ɗaya ne. Yanzu talauci kyaram, yunwa kyaram, kaga tsaro ko daram dam dam, sai godiya.
Eh, me kake cewa? To wato babu, wato kai a fahimtar ka babu yunwa, babu talauci, babu rashin tsaro.
Ka gane? Ai yanzu duk wanda nan da wata 6.
To mu ɗauki a'a, Abin da nake so za ka zo kai tambaya, amma abin shine, Haji Dauda, mutane wannan abin ya bakantawa matasa da dama rai, suna cikin fatara, suna cikin rashin tsaro, suna cikin tsadar rayuwa, da yawa ba su iya sayan abinci, ba su iya samun abinci, kai kuma ka zo ka yi waƙa kana cewa Tinubu ya yi, wato kiran ma da suke yi suna cewa Tinubu za su yi mishi zanga-zanga, kai kuma kana cewa a'a, kawai ya kwantar da hankalinsa. Baka ganin kamar ka yi abin da yake ya fusata mutane daban-daban haka?
A'a, ai wannan abin da aka yi, idan na fusata mutane, ni ma fusata na aka yi. Mutumin da ya kwato maka haƙƙin ka ya kawo ma cikin gidanka, kuma shi ka je ka ce kana ma zanga-zanga, wace irin ƙwaya kake sha? Ka gane? Abin da yasa na ce maka ina yin uzuri ga mutane 'yan shekara 19, ɗan shekara 19 ko 20 ko 21 ko da biyu, kada ya mun magana saboda ni ba su shi ba ne. Saboda bai san ciwon kanshi ba. Lokacin da ake samun kuɗin local government, ake asibitoci, ake kwalbatoci, ake makarantu, ake ba ƙananan 'yan kwangila aiki, ake biya me ake ake gyara islamiyu, shi ba shi da wayo. Dan in ka kwashe shekara 17 a cikin ɗan 20 da wani abu, saura huɗu yana bayan uwar shi. Saboda haka ya za a yi ya gane Tinubu ya taimake shi? Sai nan gaba kaɗan kuɗin sun fara yawo sannan ya gane. Amma ɗan shekara 30 sai dai ya ƙi Allah.
Amma Hajji Dauda, abin da mutane suke cewa yanzu Hajji Dauda yanzu misali
Ɗan shekara talatin da biyar sai dai ya ƙi Allah. Amma sai ga mutum da furfura da girman shi da komai ya zauna ya ta ƙarya, wai ai dole amma Tinubu zanga-zanga, ai kaza, ai kun ban da ƙarya. Mutumin nan duk bala'in wannan ake shekara 14 ko 15 muna neman wannan kuɗin ƙananan hukumomin su dawo ƙara, ba wanda ya iya he shi ya zo ya yi ko gode mai baka yi ba ka ce za ka mai zanga-zanga.
Yanzu Hajji Dauda, ni abin da nake son in tambaya.
Mutumin da kai shugaban ƙasa guda uku ko guda biyu arewa, ba wanda ya maka ministry wata shafe ka sai shi ya maka, kuma ka ce wai za ka mai zanga-zanga.
Zan tambaye Bari in yi tambayar nan Hajji Dauda.
Mutumin da ya zo ya ce a wannan satin ya yi Northwest Development Commission, ya sa mata hannu ya ce a yi saboda a taimaki mutanen da suke ganin da ake ganin me aka ce wannan matsalar ta tsaro da matsalar talaucin nan ta shafe su. Za a yi makarantu, za a ba da jari, za a yi asibitoci, za a kawo magani, da a wannan abun. Amma wai shi za ka ma zanga-zanga. To mu me aka ce, waye zai iya mana?
Ka gane? Wannan mutum fa yana yin abin nan ba zanga zanga aka mai ba.
Yanzu Hajji Dauda, abin tambaya abin tambaya Hajji Dauda, zan yi tambaya a nan wurin. Yanzu idan muka ɗauki, zan ɗauko abubuwan nan guda uku da kai magana. Ka yi magana a waƙa, ka magana talauci, ka yi magana tsaro da kuma yunwa. Duka ce duk shugaba Tinubu ya magance su. Mu ɗauki matsalar tsaro. Kai da kanka yanzu ba da jimawa ba, Hajiya, kowa ya san abin da ya faru a gida, ka san matsalar tsaron nan. To yanzu mutane wasu suna ganin cewa saboda kai yanzu ta tsallake ka, ka riga ka samu kanka, ba abin da ya dame ka da abin da mutanen Faskari, da abin da mutanen Maradun, da abin da mutanen Yobe da aka kai hari a baya-bayan nan, duk ba abin da ya dame ka da duk wannan, wato yadda ran ɗan adam ake zargin kamar bai da ma mutunci a Najeriya, ba ruwanka da wannan, ana ganin kawai kai dai ka mai da hankali ga Bola Tinubu kawai shikenan.
Duk da na zo ne wannan maganganun, amma akan me na ɗora ne? Farkon magana ta cewa ne ƙananan hukumomin mu ruhin su ya dawo. Ciyaman shine na kusa da kamsila. Kamsila shi ke karɓa a gurin ciyaman ya je ƙasa. Waɗannan su ne kuɗin su talakawa. To ciyaman ɗin nan ya zama mabaraci. Ciyaman a akawun ɗin shi za a tura miliyan 70 a wata ko miliyan 100 ko 120. Amma idan ya ga miliyan 3 ya kusa gari ya waye, a je a ciro a raba.
Amma Hajji Dauda, rashin tsaron nan da aka yi magana akwai shi ko babu shi ne misali?
Ka gane? Saboda haka
Bayanin rashin tsaron nan yanzu, rashin tsaro da ake kai hari Faskari, da ake kai hari a Gujiba, da ake kai hari a Maiduguri.
Menene? Ai ni na ce maka ni na ce ni na ce maka
Ko a cikin ƙarshen makon nan ma an ce 'yan sanda sun je sun kai wato 'yan Boko Haram din sun zo a Borno, sun je sun kai hari kan wurare daban-daban. Babu
Ni ba na ce maka babu, ba na ce maka babu matsalar tsaro ba. Cewa ne yanzu talauci kyaram, yunwa kyaram, kaga tsaro ko daram dam dam. Idan aka samu aka kori talauci, aka kori yunwa, ka yi maganin matsalar tsaro 78% ba in ji ni ba ne. Akwai masana wanda suka yi bincike.
Amma me kake nufi ne da ƙyaram ɗin ne?
Suka ce suka ce yunwa, barka ji mana, suka ce yunwa da talauci shi ke kawo wasu suna shiga wannan harkar ta matsalar tsaro. Saboda haka idan ba yunwa ba za a same ta ba. Saboda haka wancan kuma me aka ce dan ce maka duk na ɗaura shi akan dawowa kuɗin local government zai rage mana poverty 75% ko 85%. Saboda haka in an kawar da matsalar yunwa da fatara, wa za ka haɗa baki da shi ya je ɗauki ɗan wani? Wa za ka haɗa baki shi ya ɗauki ɗan mai aikata ya kora shanun wani? Wannan matsalar ita kawo mu cikin wannan abin. Duk fatara ce da yunwa ta kamu. Sai aka ce yanzu kuɗin mu sun dawo, za mu riƙa juya sa tsakanin mu. Kuɗin local government ɗin mu, ni ɗan Danja local government ne. An yi lokacin da ciyaman ɗin mu idan ya ga dama sai ya ce wannan hajin bana da kamsuloli da dagatai da wane da wane za su je maka, yanzu ya kai kanshi ma. Ka gane? Yanzu ciyaman ɗin ka ɗauko ciyaman da zai iya kai kanshi maka, mai aka cewa ya kai matar shi, ya kai ƴan uwan shi ma, ba zai iya ba saboda mabaraci ne, bare kamsila. An mai da su waɗannan kuma su muka dogara da su, da Allah muka dogara. Ciyaman da yana yin bota ya ce ya ba wa matasa waɗanda ba su da aiki ko sun gama makaranta ba su samu aiki ba, zai riƙa ba su 20,000 20 a wata su riƙa zuwa kajuwal ko asibiti ko makarantu. Yanzu shi kan shi a gidan shi kajuwal ɗin sun yawa baya biya. Ka fuskance ni? Yanzu an dawo mana da wannan roman dimokuraɗiyyar. Ni akan wannan na ɗora, ni ina so mutane su fahimci abin da nake nufi. Ɗan shekara 20 bai san wannan ba. Saboda in ya zage zage ya mai uzuri, idan ya hankali zai gane. Wani yana zagi na yana cewa ban kyauta ba, ko suna zagi na mai bana kyautawa, ana cikin wahala. Duk rigimar da ake, in dai ba yanke tushen abin nan aka yi ba, babu. Ka ce yanzu empowerment da zaka yi fa sai gwamna ya baka approval. Empowerment ɗinka wanda kuɗin ku ne na local government zaka rubuta ka ɗauki mutum 200 ko 300 zaka ba su jari ko keke napep ko keken ɗinki, sai gwamna ya yarda zaka yi. Akwai wanda yake yana Takai, tunda aka haife shi bai taɓa zuwa Kano ba, kuma kuɗin Takai sun dawo Kano, shi ya zai yi? Ka gane? Akwai wanda yake shi yana Ɗanja, tunda aka haife a Ɗanja shi bai taɓa zuwa Katsina ba, kuma kuɗin Ɗanja sun koma Katsina, ya zai yi? Akwai abubuwa da yawa, don Allah mu gaya wa mutane gaskiya. Tinubu ya yi abin da ba wani shugaban ƙasa da ya yi.
Yanzu mu kalli batun yunwa da fatara a shafukan sada zumunta inda aka sa hoton ka nake karanta ra'ayoyin mutane. Abinda mutane suke faɗi cewa suna cewa kamar baka da tausayin mutane, ana mutane suna cikin masifa, suna cikin tsadar rayuwa, suna sayan, wasu ma ba su iya cin abinci, kai kuma ka zo kana cewa akwai abinci, kana cewa ko irin Ba ma za ka ba da gudunmuwarka wuraren sassauto abu ba. Shin zahiri Haji Dauda, me yasa baka tausayin mutane din kamar yadda suke zargin cewa yayin da mutane suke sun yi nan wurin suna nema a tausaya musu, kai kuma sai kai nan wurin, me yake faruwa?
Yanzu Allah annabi ni me aka ce ba zan baka amsa ba, saboda amsa wannan guda uku ce. Akwai taka kai kanka, ba na tausayi, ko kuma kai me aka ce ba ka yin uzuri ga shugabanni, naka kenan. Shi kuma wancan da ya wannan comment din, da in ka je ka duba comment din shi, sai ka dubi shekarun shi nawa ne, ya kai 30? Idan ya kai 30 yanzu za na gargaje shi. In ya kai 30 ko dan bakin ciki ko kuma butulu ko kuma dan PDP ne ko dan wata jam'iyya wanda daman shi ba ƙaunar Tinubu yayi ba, kuma ko zaɓe zo daman ba me aka ce ba zaɓe mu zai ba. Amma yanzu duk wanda ya mallaki hankalin kanshi kuma ya zama mutum mai yin uzuri ga ɗan adam, to wallahi tallahi ya san Tinubu yayi abin da duk shugaban ƙasan da aka yi, ko iya shekara ɗayan nan kawai yayi, to wallahi yayi duk abin da kowane shugaban ƙasa bai yi ba. Ya taimaki Najeriya na kwato wannan kuɗin local government din. Ba wani abu da ya karya Najeriya ko ya tsaye da Najeriya, me aka ce, ya rusa talaka, ya ci mutuncin ƙananan 'yan kwangila kamar wannan riƙe kuɗin ƙananan hukumin. Yanzu Allah ya da mana da wannan abin. Maimakon mu fito mu godiya ga Allah, kan ma gode ma Tinubu, ka fito kai godiya ga Allah da Allah ya zaba maka Tinubu, Tinubu kuma ya maka wannan aikin. Amma ba za a yi ba, an fito ana cewa wai ana ma Tinubu zanga-zanga. Ba na so wannan abin ya koma a ce mai aka cewa mu yan arewa muna goyon bayan zanga-zanga saboda me aka Tinubu ba a kudu yake ba, Tinubu ba dan arewa ba ne. Ba na so wannan abin ya koma haka. Ya kamata mutanen arewa su fuskanci wannan mutumin da ya zo da me da me da me ya musu, da me da me kuma ya alƙawari. Shi fa ba ma abu ba ne. Akwai shugaban ƙasar da ya sauka har ya gama da madaman shi, abubuwan da ya alƙawari me aka ta da ya alƙawari ma bai yi ba. Wa'inda ya ce zai yi din, maganar wuta, maganar kaza, duk muna bin shi kuma kullum uzuri muke masa. Amma wanda bai faɗi ma zai yi kaza ba, ya zo ya yi kaza ɗin nan, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi.
Mutane suna ganin waƙoƙinka duk kusan lokacin.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.